Ga masu bibiyar wannan tasha, za ku ga cewar an samu wasu 'yan canje-canje, wato an canza mata suna daga Bash Ƙara TV zuwa Bash Tech TV. Hakan ya faru ne sakamakon wasu 'yan dalilai. Mun gode da kasancewa da wannan channel. Mu je a fara bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau na kawo mana bidiyo ne akan yadda zaka canza ma profile picture ɗinka na Facebook style, wato zaka yi amfani da hoto ɗaya wajen cover page da kuma profile picture, wanda a sanin mu dai kowanne ya shafi nasa daban, amma yanzu zaka yi amfani da hoto ɗaya ne wanda zai cike gurin profile picture da kuma cover page, wanda na tabbatar zaka ba abokanka mamaki da wannan style, domin ba kowa ne ya san wannan sirrin ba. Daure ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ganin yadda za ka yi wannan abu daki-daki. Barkanmu da dawowa. Kamar kullum dan uwa, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel, to muna roƙon alfarmar da ka daune ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all, ta yadda za ka sami irin waɗannan bidiyon namu daga zarar mun ɗora, sai ka zo ka kalla. Mun gode. Da farko za ka fara da downloading na wannan application, ko kuma ka duba description na wannan bidiyo, na aje maka link ɗin shi, sai ka je ka yi downloading. Bayan ka yi downloading, sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ya buɗe kai tsaye, wannan ita ce fuskar da zai fara nuno maka. Daga nan ƙasa za ka ga inda aka sa "Start up and get amazed". Kawai sai kai click a wurin. Za ka fara da bashi dama kamar kowane application. Bari mu bashi. Idan ka duba nan, za ka ga ya baka zaɓuɓɓuka. Za ka iya yin na Facebook, haka zalika za ka iya na Instagram, ga unlimited, ga square, ga kuma story highlight, har ma Facebook frame za ka iya haɗa. Amma shi wannan ba Facebook za ka sa ba, tun a gurin editing na hoton ne za ka sa. Mun kai tsaye bari mu shiga wanda ya kawo mu, wato Facebook, sai ka shiga. Bayan ka shiga, wannan ita ce fuskar da zai nuno maka. Wannan wato kamar wani template ne akan yadda za ka yi naka. Daga nan ƙasa za ka ga inda aka sa "Select image", sai ka yi click a gurin. Bayan ka shiga, za ka ga ta kawo ka gallery na wayarka, wanda za ka zaɓi da wanne hoto kake so ka yi aiki. Bari mu ga mu gwada da wannan. Da zarar ka zaɓi hoton, za ka ga ta kawo ka nan, sai ka saita shi yadda kake so ya yi. Misali dai da buƙatar ka saita shi ya cike nan gurin gaba ɗaya. Ya danganta da yadda kake son naka ya kasance. Bayan ka gama saita shi, daga nan gefe za a ga watermark, wato "Tap to remove". Idan ka taɓa nan gurin, shi wannan application mai sauƙi za su cire maka watermark. Kawai bidiyo ne za su baka na sakan 15 ko 30 ka kalla, wanda kana kalla za a cire maka wannan watermark ɗin. Amma mu kada bidiyon shi ka zo, bari mu amfani da watermark ɗin. Kawai daga nan sama za ka ga "Save image", sai kai click a gurin. Bayan ka gama wannan, za ka ga "Image save successfully". To ka gama yin wannan, sai ka fito. Bari mu buɗe data. Bayan ka fito, sai ka shiga Facebook ɗin naka. Bayan ka shigo Facebook ɗin, sai ka shiga profile ɗinka, ko live ne ko Facebook ne, kawai dai profile ɗinka za ka tafi. Misali bari mu gani. Kamar yadda kuke gani nan, gashi na shigo profile. To za ka fara da taɓa nan, wato profile picture ka kenan. Za ka iya zaɓar kowanne, sai ka zaɓi select profile picture. Bari mu ba shi dama. Da zarar ka yi haka, za ka ga ya kawo ka cikin gallery na wayarka. To yanzu bari mu fara zaɓar wannan, shi zai zama a profile picture kenan. Ok, sai ka ce save. Ka ga yanzu ka gama saita profile picture ka. Yanzu kuma sai ka taho kan cover page, inda shi ma za ka canza, sai ka zaɓi wannan saman, sai ka ce save. Kamar yadda kuke gani yanzu kai tsaye ka ga yadda profile picture naka ya koma. A hoto ɗaya ka sa shi a cover page kuma ka sa shi a profile picture, wanda na tabbatar insha Allahu zaka ba abokanka mamaki da wannan system. A taƙaice wannan shine ƙarshen bidiyon namu akan yadda zaka yi wannan tsari. Ina fata ka ji daɗin wannan bidiyo. Da Allah ka daure ka danna mana alamar like idan wannan bidiyon namu ya burge ka, sannan kai share ga 'yan uwa. Mun gode, mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.